Ƙanina, me yasa ake tattara shinkafa da ta riga ta zube a ƙasa?
Babana ne bai da lafiya, shi ne zan kai mai ci.
To ƙanina, ai ta riga da ta zube a ƙasa, kaga yanzu ai ba ta da kyau ko?
Ita Allah bani tun jiya ke shan wahala.
Tarbiyya haƙƙin iyaye ne.
Abbas, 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 wani ba za ka iya ba, ba za ka iya ba. Ƙarasa ɗiban wannan kaji, ƙarasa, ba za ka iya ba. Yawwa, je kai wa'annan.
Tarbiyya haƙƙin iyaye ne.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. San da zuwa.
Laraba?
Ka dawo?
Na dawo wallahi.
Ka dawo lafiya.
Alhamdulillah.
Sannu. Bari na ɗauko tabarma. Bari na kawo maka ruwa ko?
Laraba?
Sannu da zuwa. Dawo lafiya.
Alhamdulillah.
Ya hanya?
Kai, sai alkhairi. Laraba, ina Abbas ne?
Abbas ya wuce makaranta.
Makaranta? Kin samu kuɗin makarantar ne?
Ina na samu kuɗi. Kuka yake ta yi, ya matsa ni sai ya je makarantar nan. Mama, zan je makaranta, sai na ce to ya tafi. Idan dai ka dawo sai ka je ka biya masa kuɗin makaranta. Yanda muka yi da shi kenan, sai ya tafi.
Laraba, sai nake ganin kamar ban cancanci in zama uban Abbas ba. Tunda har na kasa ɗaukan biyan mai kuɗin makaranta.
Wa alaikum assalam.
Abbas, ka dawo? Sannu da zuwa, kaji?
Ka dawo? To ai lokacin tashi bai yi ba.
Haka aka cewa idan ba a kawo kuɗin makaranta ba kan wanda ya ƙara zuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Balaraba.
Na'am.
Jikin ne? Ya jikin haka? Ka la ilaha illallah.
Na ba na tashi ba ne. Na yarda da tarbiyyar da kake ba wa yaron nan. Dan Allah ka kula da shi. Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Balaraba.
La ilaha illallah.
Balaraba.
Addu'an ka nake nema.
La ilaha illallah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. Muhammadu Rasul.
Balaraba.
Mama!
Inna lillahi.
Mama!
Kai. Abbas, bari zan ɗan taya ka huta nan kaji. Ah, bayana. Kai. Sannu kaji? Sannu kaji? Kai. In dai har ni ne mijin Laraba, kuma ni ne mahaifinka Abbas, in Allah ya yarda sai na koma da kai makaranta. Insha Allah za ka koma makaranta. Allah ka taimake ni, Allah ka taimake ni.
Da Allah malam ka ɗan taimaka min ka bani abin da zan ci.
Kai kai bace ka wani wuri. Kaga taimaka ya kwashi dumame ni ko karya ban yi ba. Na kama kan kai gwamna kai. An hana bara amma yaran sun ƙi.
Tun daga wannan lokacin na alƙawarin ba zan sake bara ba. Aiki ce na samu abin da za mu ci.
To yanzu ƙanina, yanzu ya magana karatunka?
Na haƙura da karatu, burina yanzu babana ya samu lafiya.
Tarbiyya haƙƙin iyaye ne.
Sannu baba, ya jiki?
Alhamdulillah yaro. Yaro, Allah sa dai Abbas ba laifi ya maka ba.
Ko kaɗan baba. Abbas bai yi kama da wanda zai yi wa kowa laifi ba a duniya. Saboda jajircewarsa ne ya sa na ce sai na biyo sa na ga gidansu. Sai dai Abbas ya faɗa min cewa baya zuwa makaranta yanzu. Gashi kuma na zo na ga baka da lafiya.
Gaskiya ne, gashi ban da lafiya. Amma in Allah da idan na tashi na samu sauƙi zai ci gaba da karatunsa.
Na wa Abbas magana. Ya ce amma sai ya nemi izini a wurinka.
Ban gane ba.
Wato baba, ina so in mai da Abbas makaranta ya ci gaba da karatunsa. Sannan kuma ina so in kai ka asibiti don neman maganinka. Amma dan Allah ba ka ce min a'a.
Na gode yaro, na gode. Allah ya ma albarka akan maganar mayar da Abbas makaranta da za ka yi. Amma ka ga wani wannan ciwo nawa ba na asibiti ba ne, na gargajiya ne, na maganin gargajiya ne. Abbas ya san wajen, zai nuna maka inda yake karɓo mun.
Abbas, ina ne gurin mai maganin?
Tarbiyya haƙƙin iyaye ne. Tarbiyya haƙƙin iyaye ne.
Yaro, ya jikin baban naka?
Da sauƙi, ya ce ma yana gaishe da kai.
In ga maganin nan ka bashi. In an je a dafa, ya shaye wanka da shi, kaji ko? Bawan Allah, ya rayuwa?
Rayuwa mun gode Allah. Baba, nawa ne kuɗin maganin?
Haba yaro, wannan magani da kake gani, ba kuɗinsu nake karɓa ba. Domin Allah nake ba, saboda wannan yaro, yaro ne mai mutunci, mai sanin ya kamata, mai ɗa'a. Ko ni ma da kake gani, in Allah ya bani wannan yaro, ko shi kadai alhamdulillah.
Yayi, Allah ya saka da alkhairi. Baba, dan Allah ina roƙonka ka bani dama Ni in dinga biya masa wannan kuɗin maganin.
A'a yaro. Yaro, ka daina mu wani buƙatar ba wannan ba. Amma wannan ni na ɗauke musu shi gaba ɗaya.
Gaskiya ne baba, da alama kuna da magunguna iri-iri a wurin nan.
Haba yaro, a nan gurin fa ba irin magungunan da babu. Maganin ƙyanda. Yaro da kake gani, fitar baya, ciwon basir kenan, shawara, malaria, typhoid, hawan jini, ƙwalsa, ba abin da bamu da shi yaro, har ciwon nan ma na 'yan yara ela. Ba irin magungunan da babu, yaro.
To baba, yanzu idan zan turo yaro ya zo gurin nan ya siyo min magani, ban san sunan anguwan ba, balantana in zan aike shi in gaya masa ga inda zai je ya samu min.
Yaro, ai ko ka ce Musheliya Street, nan in ka shigo kusa da 'yan kifi, yaro, nan kusa da transformer, yaro in ka zo gurin za ka tambaya ina ne shagon Maman Rahama, saboda ni na ban mata wannan shago, ni ma zama nake, sunanta kawai na ce ta sa, saboda da kasan ni ba zama nake ba. To duk abin da kake so in Allah da za ka samu a wannan shago matuƙar ka zo.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Abbas, tashi mu je. Yawwa Abbas, ina ne makarantar ku? Ina so ka raka ni.
Zan iya raka ka amma da nisa.
To, za mu iya zuwa ƙasa ko sai mun hau mota?
Sai mun hau mota.
To shikenan, mu je. Sannu baba.
Yawa yaro.
Allah ya ƙara sauƙi.
Amin.
Daman baba na je makarantar su Abbas. Na je na ba su kuɗi makarantarsa.
Alhamdulillah.
Insha Allahu ranar Monday zai fara zuwa.
Ai, na gode, na gode. Allah ya ma albarka.
Amin amin baba.
Allah sa ka gama da duniya lafiya.
Amin amin.
Inda kai mai wannan taimakon kai ma Allah ya taimaka maka. Na gode.
To shikenan baba.
Ta.
Zan koma.
Na gode.
In ya so zuwa anjima insha Allahu zan dawo.
To shikenan, na gode.
Allah ya ƙara sauƙi.
Amin amin.
Hajiya! Hajiya! Ina yaron nan naki?
Yaro na? Yaro na ko kuma yaron aiki na?
Tun ɗazu na aike shi ya je ya siyo min lemu bai dawo ba. Kin ce babu lemu a nan, na aike shi ya siyo babu.
A'a. To ina wannan yaron ya je haka? Ha, gashi nan, zo nan kai.
Ina kuɗin da na aike ka siyo min lemu?
Ya faɗi.
Wallahi to baka isa ba, wallahi sai an biya ni.